Kafin mace ta barka, sai ta tabbatar gayen sabon saurayinta ya fi ka wani abu. Watan tunaninta ya fi ka, ko ƙarya ya zo ya mata, amma zai presenting kanshi kamar ya fi ka wani abu ne. Amma a tunaninta ƙila bata yi bincike ba, ƙila ya zo mata da ƙarya, amma a tunaninta tana tunanin cewa ya fi ka ne wani abu ko wani abun duniya, shi yasa take so ta barka. You understand? Lokacin da zai barka, suna waya baka sani ba. Tana da wani ƙaramin waya da yake irinta a gida baka sani ba. Yana zuwa anguwa, akwai wani gidan antinta ko wani gidan ƙawarta wanda suke haɗuwa, ko ƙanuwan mamanta wanda yake zuwa su yi hira, baka sani ba. Mutanen anguwa ma ba su sani ba. Saboda su mata, na sha gaya muku cewa mace tana nema da saurayi biyu zuwa uku amma baka sani ba, saboda suna da zurfin ciki da ɓoye abu. Suna chatting a WhatsApp baka sani ba. Lokacin da ta ce maka bata online, tana online. Ta cire ka ne a wanda za ka ganta online, amma suna chatting da shi. Lokacin da take rubuta maka rubutu kaɗan, shi tana rubuta mishi rubutu da yawa, lokacin take so ta yaudare ka, amma kai baka sani ba. Lokacin da ta tabbatar cewa yanzu ta same shi, ta mallake shi, nan ne halinta zai fito. Nan ne za ka ga chatting a WhatsApp, sai ka yi dogon rubutu sai ta duba blue, ba za ta yi reply ba. Ko kuma ta yi rubutu lol, sai ka yi rubutu wanda ya kamata ta yi maka bayani ko ta yi magana da kai, lokacin kuma za ta nuna kamar tana busy. Lokacin da za ka je gunta ta ce maka tana busy. Lokacin da za ta kira ba ta ɗauki call naka ba. Idan ta ɗauka ma ta ce bari za ta kira ka, kuma ba za ta kira ka ba. Lokacin da ta tabbatar cewa aurensu ya kusa kenan. A nan ne lokacin za ta ringa maka ƙarya, za ta ringa ce maka yanzu wallahi ni kai nake so har ga Allah, amma iyayena ne su ne matsala, su ne ba sa son ka. Ko kuma ta ce maka yanzu ana so a haɗa ta da wani amma kuma ba son shi take ba, ko wani ɗan baffanta ƙarya ne. To wannan shine cikakkiyar mayaudariya, tana so ta yaudare ka, tana so ta yi aure, amma tana so ta nuna maka cewa ba matsalanta ba ne, kar ka ringa kallonta ko ka tafi da tunanin cewa ita ta yaudare ka. Tana so ta cire maka wannan tunani, ta sa maka cewa ita tana son ka amma ga abin da ya hana, kuma ƙarya ne in ka yarda. Idan ka yarda, ka zama cikakken wanda bai san ma me yake ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.